Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa, idan kina so za ki mallake saurayinki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake saurayin naki in sha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa, idan kina da saurayi, kina soyayya da shi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki sai kika fahimci baya wani son ki sosai, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. In kin kira shi a waya ma baya ɗauka, ko in kin masa magana ta WhatsApp ma baya kula ki. To ke kuma kina son sa. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa ya zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa, idan kina da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki da Allah son sa kike yi da aure, kin tabbatar tsakaninki har ga Allah son aure kike masa, aurensa za ki yi, amma kuma shi ɗin sai kika fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Idan kin kira shi a waya baya ɗauka, in kin mar magana ta WhatsApp ma baya kula ki, ko idan kun haɗu ma baya wani sauraren ki sosai. To in har kina so ki mallake saurayinki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki, za ki janyo hankalinsa kanki, za ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Ko kuma wata budurwar za ka ga tana tare da saurayinta suna ta yin soyayya, kina son sa yana son ki, amma kuma kin yi, kin yi da shi ya aiko iyayensa wajen iyayenki domin a ƙulla magana ya ƙi. To in har kina so ki mallake shi don ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana, yi wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. In dai mace budurwa kina da saurayi, kina son sa yana son ki, amma kin yi, kin yi ya aiko iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ya ƙi, ki yi wannan sirrin. In kin yi wannan sirrin, shi da kansa zai turo iyayensa, ba ma sai kin ce ya turo ba, in sha Allah ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar saurayi. In dai mace budurwa kina da saurayi kina son sa, shi kuma kika fahimci baya wani son ki, to in har kina so ki mallake shi, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, yi wannan sirrin. Idan kuma kuna ta soyayya yana son ki, kina son sa, so kike ya aiko iyayensa wajen iyayenki domin a ƙulla magana, ki yi wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin domin ke kin mallake saurayinki, to da farko dai za ki samo farar takarda, za ki samo tawada. Idan kika samo farar takarda, kika samo tawada, to sai ki nemo itacen lalle, sai ki nemo icen lalle. Idan kika samo itacen lalle nan, kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da icen lalle. Yauwa, kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da icen lalle.
Za ki ga an buɗe mimun ɗin nan, to za ki saka sunanki a sama, za ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. Za ki saka ke sunanki a sama, sunan saurayin naki a ƙasa. To bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala, sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayan ta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayan ta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar da kika yi, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kika ɗaura ta a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim da niyyar Allah saurayina wane, Allah ka mallaka min shi, Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka lulluɓe zuciyarsa da sona da ƙaunata." In kuma so kike turo iyayensa, zaki da niyyar Allah ka ba wa wani ikon aiko iyayensa wajen iyayena. To zaki wuridin Bismillahirrahmanirrahim ɗin 900. To amma duk 300 zaki karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya, duk 300 zaki karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. To zaki yi shi ne haka kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas zaki samo zakaru guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar zaki je murhu inda ake dafa abinci ki sa ta ƙone. In dai kin wannan zaki sha mamaki akan saurayi.